Daga ƙarshe dai Hisba ta faɗi abin da ya sa ta fasa auren Mai Wushirya da 'Yar Guda. Bayan an hau sama an faɗo, an yi gumurzu, an kaɗa, an buga, an raya. Daga ƙarshe dai auren Ashiru Idris Mai Wushirya da Abasiyya 'Yar Guda ya tarwatse rankatakaf, an riga an fasa. Hukumar Hisba ta Jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, gaba ɗaya ta janye maganar wannan aure da ake shirin ɗaurawa tsakanin Ashiru Idris Mai Wushirya da Abasiyya 'Yar Guda, inda hukumar Hisba ta ce ta janye ne ta kuma fasa wannan aure saboda saɓanin da aka samu tsakanin ɓangarorin guda biyu, wato ɓangaren Idris Mai Wushirya da ɓangaren Abasiyya 'Yar Guda. Hukumar Hisba ta yi bincike na tsanaki ta kuma yi tankaɗe da rairaya a kan wannan magana, inda hukumar ta gano cewa amsawa da Idris Mai Wushirya ya yi a gaban kotu cewa zai auri Abasiyya 'Yar Guda. Ita ma kuma Abasiyyan ta amsa a gaban kotu cewa tabbas tana son Idris Mai Wushirya, za kuma ta aure shi, wanda a farko ma cewa ta ba za ta aure shi ba har sai in yana da gidan kansa tukunna. Daga bisani ne kuma ta rushe wannan magana ta cewa sai yana da gidan kansa, ta dawo ko da ma ba shi da gida za ta aure shi. To Hisba ta gano cewa Idris Mai Wushirya da 'Yar Guda duk sun faɗi wannan magana ne kawai a gaban kotu domin su kuɓutar da kansu daga ci gaba da zaman kurkuku. Wato ba wai a son kansu, a raɗin kansu, a amincewar kansu suka yarda cewa za su auri junansu ba. Mataimakin Sheikh Daurawa, wato Dr. Mujahid Aminuddin, ya ce hukumarsu ta Hisba ta yanke wannan hukuncin ne na fasa auren Idris Mai Wushirya da 'Yar Guda saboda gudun fitina da kuma gudun duk wani abu mummuna da zai iya faruwa a nan gaba, tunda dai an riga an gano cewa ba da gaske suke son junansu za su auri junansu ba. Inda Hisba ta ce za ta ɗaura wannan aure ne kawai idan dukkan ɓangarorin biyu sun amince da junansu, sun yadda da maganar auren tukunna. Hukumar ta Hisba ta ce ta gano cewa bayan wasu bayanai da suke ta fitowa daga ɓangarori daban-daban akan wannan magana, sai hukumar ta lura cewa gaba ɗaya ma wannan auren ya saɓa da tsarin addinin Musulunci, wanda hukumar Hisban ta ce za ta tattara Idris Mai Wushirya da Abasiyya ta mayar da su gaban kotu domin kotu ta yanke musu hukunci na gaba, tunda dai magana aure an fasa ta. Amma bari ku ji abin da Barista Nura yake faɗa, wanda lauya ne shi, kuma a gaban shi aka yi wannan shari'a ta Idris Mai Wushirya da 'Yar Guda. Duk da dai shari'ar bata shafe shi ba, amma dai yana kotun aka yi shari'ar, a gabansa aka yi komai.
To jama'a, tunda an fasa wannan auren, zan faɗa muku wani abu da baku sani ba. Sannan masu ganin laifin kotu akan wannan al'amarin su ma za su daina. A lokacin da Mai Wushirya ya ce ya amince zai auri wannan yarinyar a gaban kotu, tun daga kan alkali ita kanta da waɗanda suke tuhumarsa da ma'aikatan kotu da lauyoyi duka da muke wannan kotun da dukkanin mutanen da suke cikin kotun nan sun san cewa har a zuciyar Mai Wushirya ƙarya yake yi. To amma me yasa kotu ta yadda da maganar sa har ta ce a ɗauke su a tafi da su Hisba a ɗaura musu aure? Wato Mai Wushirya so yayi content da kotu, sai kotu ta nuna masa kuma ta fi shi iya content. Abin da yasa na ce content ne, kowa ya ga irin hotuna da bidiyon da suka riƙa yawo tsakaninsa da wannan yarinyar, wanda aka yi ta rungume-rungume haɗa su sumbata fuska da sauransu, wanda shine dalilin da ya sa hukumar tace fina-finai ta kama su da gurfanar da su a gaban kotu, tunda an san cewa ba auren gaske bane. Shi kuma a ɓangaren sa abin da ya dinga nunawa a media shine auren ta zai da gaske. Haɗa maganar sakatin ɗaurin aure da maganar sadaki da komai, duk wannan a cikin content ɗinsa sun yi. So don haka wannan content ɗin bai tsaya a iya social media ba. Da aka zo gaban kotu shine aka so a maimaita wannan content ɗin. Ma'ana cewar ya yadda zai aure ta ko kuma dama maganar aure suke da ita. Kaga wannan har a ransa ya san cewa ƙarya yake. To amma sai gaya ma kotu haka, tunaninsa kila kawai wasa za a yi, a yi dariya, daga nan a wuce wurin. Bai san cewa ita kuma mai shari'a ta gano hakan ba. Shi yasa sai ta ƙyale su, sai ranar da aka zo karanta hukunci sai ta dawo da waccan maganar. Ka ce dama za ka aure yarinyar nan, shin yaya al'amarin yake? Shi kuma a wannan gabar ya tabbatar da cewa akwai matsala, saboda shi a tunaninsa ma an riga an wuce wannan wurin, an manta. To amma ita mai shari'a bata manta ba, yadda ya so ya content shi yasa yanzu mai shari'a ita ma lokacin ta ne na ta content da shi. So don haka sai kawai ta jefa masa wannan tambayar. Shi kuma Mai Wushirya a wannan gabar ya tabbata cewa idan ya musa ko kuma ya nuna ba haka bane, kamar yayi wasa da hankalin kotu ne, wanda kuma haka ne. Shi yasa kawai sai ya yadda.
Amma a cikin ɗari-ɗari duk wanda suke cikin kotun nan sun lura, sai ya ce eh, lalle haka ne, ya tabbatar wa kotu cewa da gaske magana aure ake. Amma lokacin da kotu ta waiwaya za ta tambayi yar guda ɗaya, wani kallo da ya mata irin na gargaɗi ɗin nan, ina ga shi yasa ma ita da farko ta tsorata, ta turjiya cewa a'a, gaskiya ba ta aure shi ba, sai ta kawo wannan sharaɗin na cewa sai yana da gida. To amma ita ma fa da ta fahimci cewa gaban kotu take kuma kotu ce take mata wannan tambayar, sai ta ansa cewa ita ma ta yadda. Amma daga kotun da dukkanin mutanen da suke cikin wannan wurin, a kallon su kawai in ka kalle su kasan cewa maganar aure babu ita. Shi yasa mu karan kanmu da aka yi a gaban mu muka ce ba tursasa musu aka yi ba, amma maganar sanin cewa ƙarya suke, kowa ya san cewa ƙarya suke. To amma kotu ba za ta bari ka zo mata da wannan wargin da nuna cewa wai kai content ka zo yi ba. Kai da ka faɗa ka nuna cewa da gaske kake, shi yasa kotu ta bi shi akan maganar da ya faɗa. So kai dan social media content creator, ka sani cewa duk content ɗinka, duk creation ɗinka da zaka yi a social media, ka bar shi a iya social media. Lokacin da aka kai ka a gaban wata hukuma ko gaban shari'a, kar ka yi wasa da hankalin hukuma ko shari'a. Ka tabbatar da cewa duk abin da zaka yi ya tsaya a iya social media ka.
To yanzu dai Idris Mai Wushirya ya fito a fusace ya aika wa shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, wato jarumi Abba Almustapha, kakkausa kuma zazzafan martani. Kasancewar Abba Almustapha shi ya fara gurfanar da Idris Mai Wushirya a gaban kotu, har ma kuma kotun ta kulle shi a gidan gyaran hali, wato kurkuku, shi da 'yar guda. Don haka dai akan wannan bari ku ji saƙon da Mai Wushirya ya mayar wa jarumi Abba Almustapha, wato shugaban hukumar tace fina-finai ta Kano.
Wanda ya ga cewa yana da wata gudunmuwa da zai iya basu domin zaman aure zama ne na dindindin. Duk wanda ya ga cewa yana da wani tagomashi ko kuma abin ya burge shi ko
Wai da mutunci na da komai da kuɗi na a cikin Facebook ya kai miliyan 1 da wani abu, banda kuɗi na da ke cikin account ɗina wanda aka zauna aka dinga spending ɗinsu akan wannan case ɗin, a ɗau a hau mota a kai wancan malam, a yi addu'a, a yi me, a yi faɗa, a tashi a nan, a je a can, a nan, a can. Kuɗi na na Facebook ya fi nawa sun ƙare. Wai kuma wai a ce wai ana neman min taimako, wai kuma wai a auren yar guda ɗaya, wai ni zan aure yar guda ɗaya, kuma sannan wai ana neman taimako. Yau da a ce kotu ce ta yanke min hukuncin nan kaɗai, sai in ce to kotu ta yanke min hukuncin zan aure yar guda ɗaya, sai ta fito ta ce ana neman min taimako. Ko kuma Malam Aminu Daurawa, wannan ma ɗin noman ne, wai a ce wai dan nanaye ne wai zai yanke min, wanda ya waƙa Ikiram ki riƙe miji, kuma shine ya zo ya waƙa sai ka goya ni ko kuma kai min bambu da shi da Asiya Ciya Lady, kujera guda ce da ita a gidan gala. Wai kuma shine wai zai ce min wai zai min wai auren dindindin, wai na dindindin kai, auren dindindin kai, kuma wai a ce in ja baki na in yi shiru. Kuɗi na sun fi nawa sun kare sun lalace. Gashi nan zazzaɓi daga aimin gwajin wannan kai har ne ya ci abin ma an mun sauran wani in ya cije ka balagaggen sauro ba dole HIV ta hauka ba. Ai wallahi Abu Almustafa ya cuci rayuwata. Kwamma a ce malaman duk duniya nan akai ni gaban malamin tsangaya ya ce zai hukunta ni, na san da Allah da hukuncin Allah zai mun. Eh, sai a ce min wani wai gashi nan wai shine zai mun hukunci. Wannan masifa da bala'in har ina tai kama. Eh, wai a ce wai dan fim ne wai zai mun wai yayi mun wai nasiha, wai zai aurar da ni, wai auren dindindin. To wannan ma a cikin wannan ne auren Allah da Annabi ma akwai wa'adi. Allah ya yi saki, al'arshin Allah girgiza yake in aka yi saki, amma shi yayi hukuncin sakin. Ka ce min wani zaka aurar da ni, kai ne zaka aurar da ni? Ka aure ni in je ina? Wai ka aurar da ni, ko kuma a ce min baki na sai dai a kace ni. Kuma wallahi kuɗi na ba zan yafe ba, na rantse da tsarkin mulkin Allah kuɗi na ba zan yafe ba. Kuɗi na na Facebook da aka yi min asara, Allah wallahi Allah ya isa. Kuɗi na na Facebook wallahi tallahi, kuɗi na da kuɗi na na account ba da ko sisi yanzu. A ce ƙarin ruwa ma da aka yi min yanzu wai sai wani ne ya biya min. Wai kuɗi na Allah ya isa, wallahi ba zan yafe ba, wallahi wallahi ba zan taɓa yafe kuɗi na ba, wallahi Allah ba. Kuɗi na dan me za a yi min asarar kuɗi na? Komai ma komai za a min ma za a yi min asarar kuɗi na ne ma. Kuma a rufe ni san a ce wani dan fashi mai fyaɗe ma ana ba da. Eh, zazzaɓi malaria duk sanda zan yi babu mace take mun, kuma yanzu a ce mun ita ce take jinya ta. Yanzu a ce mun wai abokina ma 3,000 ce a account din mu, kuɗin Facebook ɗina, kuɗin aro, kuɗi mata da daman an kama sai su karuwanci su je su biya kuɗin beli, kuɗi duk an karar da su. Kuma sannan a ce min wai a ɗaura min auren dindindin. Kai na dindindin kai, inda dindindin kai waƙoƙin a gurin wasu suwa muka je muka koye su ba a ku ne kuke yin waƙa sai kiran ku riƙe miji ba, ka zo ka auri Tiya Lady a waƙa sai ka goya ni. Kuma sannan a ce min ba zan yi magana ba, kuɗi na kuma fa kuɗi na shikenan sai in ja baki na in yi shiru.